Premier Radio.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na hira ta musamman, inda muke tattaunawa da waɗanda suka ga jiya kuma suka ga yau, cikin yardar Allah suke mana hasashen abin da ka iya kasancewa a gobe, don saboda mu faɗaka ko ma samu abin da za mu iya ɗauka mu yi amfani da shi domin gyaran yanayin da muke ciki a yau. Sunana Kabir Garba Haruna Sheka, da a yau ma zan jagoranci shirin, inda masu sauraro, in har za ku iya tunawa, a shirinmu da ya gabata muna tattaunawa ne tare da Farfesa Shehu Ahmad Galadanci. Farfesa Shehu Galadanci ya gabatar da inda aka haife shi da kuma inda ya yi karatu da yanayin karatun da yake yi, inda shirin ba da yau gabata mun tsaya daidai inda ya tafi ƙasar Sudan. To yau ma in Allah da za mu ɗora mu ji yadda tarihin zai ƙarasa. Don haka sai a biyo mu a cikin wannan shiri daga nan Premier Radio mita 200.7 a zangon FM. Wajen wato kun je Sudan wajen 1953 ko da huɗu kenan?
Da 55, da 54 zuwa da biyar ne muka yi wannan. Eh.
Za ka iya tuna wanda kuka je Sudan da su?
A ƙwarai kuwa.
Ko kuna da yawa?
A ai abin da aka yi shi kuma, wato na gaya maka cewan an soma jin kishin kishin dai mulkin kai.
Na mulkin kai.
To saboda haka abin da Najeriya ta Arewa take son yi shine ta yi training mutane waɗanda za su yi taking over daga Turawa. To sai ya zamana kuma wasu ƙasashe suna baiwa Najeriya scholarship. To an ce Cairo, Egypt wato, sun baiwa Najeriya ta Arewa a scholarship wajen ko 10 ne. To Turawa a sannan ba sa son 'yan Najeriya su tafi Egypt don saboda sha'anin siyasa na Egypt.
Na Egypt haka.
Saboda haka sai Turawa suka ce a'a, abin da ya kamata a aika da mu zuwa Sudan.
To.
To a lokacin sai aka ce abin da ya kamata a yi shine a yi jarabawa. A kirawo duk wanda yake jin yana da Larabci ko Islamic studies ya zo ya ɗau jarrabawa a nan SAS. Aka samu wajen mutum 60 suka zo jarrabawa, har da malamanmu wanda suka fita da tintini.
Haka haka.
Muka zauna aka yi jarrabawa. To da yake alhamdulillahi waɗancan malaman watakila sun soma tsufa a sannan.
Ikon Allah.
Mu kuma yara muna nan da abin nan ƙarfinmu da abin.
Na'am.
To sai ya zamana mun dai wato sai aka ce za a ɗauki mutum bakwai.
A cikin ku wajen 60.
A cikin mu wajen 60 ɗin nan. To sai aka samu Malam Abubakar Gumi, Malam Haliru Benji, shi ma mutumin Sokoto ne.
Mutumin Sokoto.
Sai aka sami Hassan Gwarzo. Aka samu Bibi Faruk. Bibi Faruk dai wanda ka sani, wanda ya zama deputy governor.
Deputy governor, gaskiya ne.
Aka samu wani shi ma yaro, wani mutumin Ilorin ne, sunansa Abubakar, sunansa Abdulkadir.
Na'am, na'am, na'am.
Shi daga baya ya zama har ambassador a Cairo.
A Cairo. To, ikon Allah.
Sannan kuma da ni.
Da kai.
To mutum nawa kenan?
Na shida kenan.
Yau da kuma wani ana ce da shi, da kuma Malam Aminu. Malam Aminu shine wanda ya zama walin Kano a nan.
Na'am, na'am.
Saboda haka sai aka samu mutum bakwai.
To, masha Allah.
To sai Malam Aminu a lokacin sarkin Kano a Sunusi ne yake mulki.
To sai Malam Aminu ya ce a'a, shi ba zai je ba, baya so.
Ikon Allah.
Shi yana karantarwa ne a SAS, amma sai ce baya so.
Baya so.
To ashe watakila ko ya san Sarkin Kano Sunusi yana so ya naɗa shi wali ne.
To.
Sai aka naɗa shi walin Kano.
Shi kenan shi ya zama.
Shi kenan mu kuma mu shida muka tafi a Sudan.
To. Na'am.
To da muka tafi muka yi course ne daman na diploma na wata 18. To da muka tafi a 1954 zuwa da 55 muka dawo. To da muka dawo ɗin ne shi ne sai ya zamana ni ina karantarwa a nan SAS, kuma Dr. Hassan yana karantarwa a middle school. Ni sai aka ɗauko ni, wato daga middle na dawo SAS na karantarwa.
Haka.
Bibi Faruk kuwa sai aka kai shi wannan a makarantar nan ta hanyar, ya sunanta ne, hanyar wannan inda Malam Shehu ya zauna, Malam Shehu.
Shehu Minjibir?
Ba Shehu Minjibir ba, a'a.
Shehu ne.
Kasan an yi, akwai, sannan an ƙara wata makaranta.
To bayan wancan da ka faɗa guda uku.
Wato Eh, an ƙara wata makaranta a can abin nan, ba Shehu Minjibir ba. Ba shi ma kasan kan baya tun
Kuma ta kuka wace, Ba makarantar kuka ba ko?
A can hanyar abin nan fa, hanyar Wudil, gaba da Wudil.
To.
Akwai makaranta gaba da Wudil.
To hanyar Sumaila ɗin, hanyar Garko. Ko ta Fanda.
Akwai makaranta mashahuriya yanzu, Na manta da sunan.
Ikon Allah. Eh, tun da ka ce Wudil kuma.
Ɗaya daga cikin makarantun secondary school a nan Kano.
Na'am.
Wace ce sunanta?
Ka ce hanyar Wudil.
Ha?
Ka ce hanyar To.
Gaba da Wudil. Gaba da Wudil ne. Hanyar in za ka je Maiduguri.
To ta hanyar okay, to hanyar jama'ar kenan. Kafin ka je
Eh, kafin ka je nan.
Na'am.
To sai ya zamana nan aka kai Bibi Faruk.
To masha Allah.
To shi kenan dai sai in ce na zama ina teaching a nan School for Arabic Studies. To daga baya, kamar dai ina gaya maka cewan wato gwamnati ta Arewa tana ƙoƙarin ta tura yara su je su yi karatu overseas, yawwa, overseas ba.
Don saboda a dawo a samu wanda za su kama daga hannun Turawa.
Yawwa. To sai ya zamana shi kuma ana ta tura yara scholarship zuwa UK da sauran ƙasashe. To sai aka tura mu zuwa UK. Mu je mu yi digiri a can. Na tuna lokacin da muka tafi daga nan Kano, akwai yara sun fi 50 wanda muka tafi tare da su daga ko'ina a Arewa.
Okay, aka tattaro gabaki ɗaya sai ku tafi tare.
Duka.
To, masha Allah.
Sai da muka yi course tukunna a British Council a nan.
A nan.
Wannan 59 ne, 59 aka yi course yadda za a ci abinci ma na abin nan irin.
Turawa. Eh, wato yadda za ku saba dai da zaman can.
Yawwa, Muka yi course a nan British Council, mun fi 50 definitely, mun fi mutum 50. To sannan muka tafi da irin su Ibrahim Tahir, mutane dai da yawa, da yawan gaske. To da muka je can muka yi 3 years ne muka yi.
Shekara 3.
Shekara 3. Da muka yi shekara 3 muka dawo. Muka dawo ba wai dukkan mu fa abin da muka je England sai aka Tarwatsa mu wurare daban-daban.
Tarwatsa ku makarantu.
To mu mun zauna a University of London.
Masha Allah.
A nan muka zauna. Akwai mutane da yawa wanda nake tunowa wanda abin nan sunayensu ne za su yi mun wuya yanzu. To amma bayan shekara 3 sai muka dawo. To mun dawo, ni na dawo a 1962. To ina dawowa Sannan an samu mulkin kai fa.
Haka.
An samu mulkin kai.
An samu mulkin kai.
Yawwa. To da zuwa da ni da Dr. Hassan muka dawo tare. Mu ne mutanen Kano.
No.
Mu ne mutanen Kano kawai daga cikin wanda muka tafi.
Kuka tafi. Na'am.
To da muka dawo, da dawowarmu sai aka ce da ni kawai in zo in zama principal na SAS ɗin gaba ɗaya.
Ikon Allah.
Acting principal.
Ah, to za a baka riƙo aka bayar.
To shi kuma Dr. Hassan sai aka ce ya zama vice principal.
A'a, shi kenan kuwa.
Saboda haka ni sai ne taking over daga principal na gurin. Shi kuma ya yi taking over daga vice principal. Vice principal ɗin wani bature ne, ana ce da shi Mr. Hiskit.
Na'am.
To principal kuma a lokacin an sami mutumin arewa da ya riƙe gurin tukuna, shine Dr. Ali Abubakar kafin na zo. To saboda haka shi Dr. Ali Abubakar daga shi ma daga bature ya karɓa. Ni kuma na karɓa daga wajensa.
Ikon Allah, makarantar koyar da Islama kuma Turawa ne suke kula da ita.
To ai Turawa ne, kasan da duk Larabawa ne suke da Larabawan Sudan su ne suke karantarwa. Wato sanda na shiga makarantar akwai su uku, akwai Sheikh Awad, akwai Sheikh Abdulkadir, akwai su dai haka nana. To amma da lokacin da Turawa suka so su canja wa law school ɗin suna, sai aka shigar da Turawa. Shine aka kamar yadda na gaya maka, aka sa wanda yake director na education. Wato saboda muhimmancin da suke gani makarantar tana da, sai aka sa director ya zo ya zauna a makarantar, ya zama ba za a ce masa principal ba, don principal balarabe ne. To amma shi ne mai yin komai.
Shi yake komai.
Shi ne yake komai, shi ne yake komai.
Na'am.
To saboda haka sai na zama principal a nan daga 1962. To da na zama principal a lokacin, sai na sami makarantar tana da abin nan guda huɗu daban-daban. To a lokacin ana ta zancen a buɗe farkon a buɗe universities a Nigeria. Kafin a samu mulki an yi wani Turawa sun kafa wani kwamiti wanda Sir Kashim yana ciki. Kuma amma an saka wani professor daga University of London, ana ce da shi Professor Sargent. An saka kuma wani daga wurare dai haka. To waɗannan su ne suka yi wato suka ba da shawara akan yadda Najeriya za ta buɗe, za a fara universities a Najeriya. Kasan da akwai University College of Ibadan, amma ba university ce wacce take zamanta da gindin kanta ba, a'a.
Jami'a a matsayinta na jami'a, eh.
Wato ita wato university ce amma ta London. To wannan kwamiti sai ya ba da shawara akan inda za a buɗe university a Lagos, za a yi a Nsukka, za a yi a ABU, A Zaria.
Zaria.
To su ne dai suka ba da wannan shawara. To abin da yake muhimmi wanda ya zama zan yi magana a kai shine sai aka yi magana a kan cewan ABU za a fara ta, amma nucleus na ABU, wato wuraren da za su zama su ne kamar tirken kafa ABU, su ne College of Arts and Science ta Zaria, Institute of Administration na Zaria, SAS, School for Arabic Studies na Kano.
Na'am.
Sannan da wasu wurare dai a nan kuma akwai wani research center a nan a hanyar abin nan tana nan.
Na'am.
To wannan su ne za su zama wato jigon ABU. To, saboda haka ana nan ana ta shiri yadda ABU za ta fara wajen 61, 62 haka. To, ni ina SAS a lokacin as principal.
Kana principal.
Sai wanda aka naɗa ya zama vice chancellor na farko na ABU, ana ce masa Sir Norman Alexander.
Na'am.
To sai ya zo, daman ya aiko akan zai zo ya ziyarci makarantarsa.
Makarantarsa, haka ne.
Don SAS ta zama ita Yawwa.
tashi tunda duk wa'incan. Haka.
To da ya zo, ya zo da shi da wani professor, ana ce da shi Professor Smith, da kuma first registrar na university din, ana ce da shi Mr. Dawuna, shi mutumin Ghana ne. A lokacin kaga vice chancellor Bature,
Bature.
Abin nan registrar mutumin Ghana, ba mutumin Najeriya ba.
Mataimakin registrar. Ghana.
Sannan da wani professor da asalinsa a Ibadan yake, ana ce da shi Smith. Shi ne professor na history.
Na'am.
Mashahuri ne ƙwarai wannan. To sai suka zo wajena, ya zo ya taking over na Na makaranta.
Ayyukan makaranta.
To, da na gan shi na ce masa, "I gaskiya ga irin abin da muke da shi." Sannan abin da muke da shi a lokacin, akwai abin da ake ce da shi Higher Muslim Section, wanda ake yin wato karatun addinin Musulunci da Larabci mai yawa sosai. Akwai grade 2 section, akwai grade 3 section, sannan akwai ajujuwa guda biyu waɗanda suke na post secondary. Su wannan an yi su don su zama wato don su zama student wanda za su iya shiga university.
To.
Da ajujuwa guda biyu.
Guda biyu ne.
Guda biyu ne.
To.
To na farko sun gama shekara 2 ne dama.
Sun gama shekara.
Sun yi A levels da O level. A lokacin GCE na UK ake kawowa. GCE na England ake kawowa, don babu irin su WASC da wannan duk babu sannan.
Ba fara su ba.
To, da ya zo wajena sai na ce, "Ito ga guraren duka." Na je na nunnuna masa. Na ce, amma zan rubuta masa comprehensive, wato zan rubuta masa Bayani akan waɗannan.
cikakken bayani.
Ya ce, to shikenan. Shikenan, na ta tunani yaya za ta yiwu, ina ruwan university da grade 3, ina ruwan university da grade 2, ba ruwansu.
Ba ruwansu.
Amma waɗannan wanda suke A level, waɗannan 'yan university ne sosai, za su iya shiga kowace university a duniya. Kuma alhamdulillah, wato yara ne masu
hazaƙa.
Hazaƙa da gasken gaske. Wato dukkaninsu suna da A level guda uku da O level biyar ko shida ko bakwai, duka na GCE.
Na gode. Alhamdulillah.
To duk dai na yi, sai na a gani na, na rubuta musu cewan abin da nake gani ya kamata su yi taking waɗannan su shiga university. Na biyu, a wannan Higher Muslim ma ya kamata su shiga university. Amma grade 2 da grade 3 ba ruwan abin nan, suka yadda da wannan. To, a ɗan koma maka baya kaɗan. Lokacin da aka yi min handing over as principal na SAS, a lokacin ƙasar Iraq Ta ba da scholarship don na gaya maka ƙasashen Larabawa suna ta ba da scholarship.
Ba da scholarship.
Ta ba da scholarship na mutane su je su yi karatu a can, su 10. Saboda haka handing over da aka bani ga passport ɗinsu nan.
Su mutane 10.
Guda 10 a cikin safe aka bani, jira ake kawai ɗan lokaci kaɗan ya yi su tafi. Da na zo, bayan da Sir Norman Alexander ya zo ya ganni, muka soma magana akan university. Sai ni a ra'ayina sai na ga waɗannan yara guda 10 su ya kamata su fara a ABU, su fara wannan, a fara wannan da su.
Maimakon fita wajen.
Eh, maimakon fita waje. To, a lokacin da university da za a yi ta Arewa sunanta University of the North. Kuma wannan college da za a yi a nan Kano sunanta Ahmadu Bello College.
To.
Shi ne abinda abinda Tsarin da aka yi kenan da wannan recommendation da suka yi na fara university a nan.
aka yi tsari da tun farko.
To, da yake siyasa ta fara shigowa, an fara yin siyasa sosai, sai mutane, wato 'yan siyasa, suka ga ba daidai ne a ce University of the North ba, a kira ta da wani suna daban.
Daban.
Sai aka ɗauko sunan Ahmadu Bello, sai aka ce a ce University of Ahmadu Bello University.
Bello, sai aka bata.
Sai aka yadda akan Ahmadu Bello University. To, wannan college fa ya sunanta kenan?
To.
Sai aka ce a ce Abdullahi Bayero College. Ka gani ko?
Kuma an muku naku na gida.
Yauwa, aka yi mana na gida. To shikenan. To, da na ga wannan sai na tashi takanas na tafi wajen minista na education, Isa Kaita, Allah ya ji kansa da rahama. Shi ma irin ministoci mu waɗanda suke da wato azuma na akan lallai a yi abu mai amfani a ƙasar nan. Na je na gaya masa abin da ya faru, na ce ga waɗannan an ce za su tafi Iraq, ga kuma abin da muka yi da Sir Norman Alexander. Ni a ganina a bari mu zaɓi wasu daban waɗanda za su tafi Iraq, amma waɗannan wato yara ne masu kyan a qualification, ya kamata a fara da su.
Iraki.
Nan da nan ya yadda.
Masha Allah.
Nan da nan ya yadda.
Masha Allah.
Shi kenan sai na zo, sai a waɗannan yara daman irin su ɗan datti.
To.
Abin nan, wannan Zaharaddin wanda limamin Kano ne yanzu.
Allah sarki.
Akwai wani mutumin Zaria, Professor Umar, Professor Abubakar, akwai Professor Abdullahi, wato dukkan su zai wato suna da good kyakkyawan qualification.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Shikenan sai na gaya musu, na ce ba tafiya, ba tafiya, ga abin da za ku yi. Wasu daga cikinsu suka yi ta zagi na.
Ai dole za su ji ba daɗi.
Suka ce wato ni na je Ingila na yi menene, ba na son wasu su tafi.
Amma za ka hana su fita.
Amma wasu suka gane. Shikenan dai na toshe kunne na. Aka fara da su, su 10. Su ne ainihin farkon wato Abdullahi Bayero College.
Ɗalibai. To.
Wato ABC, Abdullahi Bayero College.
Bayero
To, a ina za a fara college ɗin?
Karatu. To shi kuma.
Don nan SAS babu guri.
Ba guri.
Ana ta neman guri, sai aka sami tsohuwar abin nan hotel ta airport. Ka santa?
A'a, ba zan
Akwai Old Airport Hotel kafin a yi daula ɗin nan da abin nan.
Na'am.
Hotel ce mai kyau kuma kusa da airport take.
Ayya. Na'am.
Wato akwai sakatare na government a nan, ana ce da shi Mr. Nelson, ya taimaka mana wajen a same ta. Don wato da aka gina wannan hotel tamu yanzu, sabuwar hotel Eh, Daula.
Ta Daula?
Da aka gina sai aka bar waccan, wato ba abin da ake da ita.
Ba kulawa.
E, to sai ba amfani da ita don kowa nan yake zuwa. Du daman saboda hotel ne masu
Sauka daga jirgi ba nisa, ba wahala, sai su samu
Yawwa, eh. To sai shi Mr. Nelson ya taimaka akan a baiwa ABU wannan gurin don na federal government ne. Shi kenan aka ba mu wannan. A guri ne mai kyau kamar da yadda ka san hotel, wato ɗakuna masu kyau, gadaje masu kyau, Wajen kicin mai kyau da menene.
Ikon Allah.
To shi da wuna na Zaria ya zo aka ɗan gyaggyara yadda abin zai dace. Shi kenan muka fara da 10 student, 10.
Guda 10.
Guda 10. Aka fara a BUK, wato Abdullahi Bayero College a nan.
Haka. To.
To da aka fara, shi su university na Zaria suka ce in yi kamar acting na provost a lokacin. Ni kuma ina SAS.
Kana SAS.
To a SAS ina da malamai wasu very qualified da sauransu. Sai ya zamana wato mutanen da na san za su iya teaching a university daga cikin malaman da nake da shi, sai na sa su, muka yi timetable da komai. Abubuwa da ba za mu iya yi ba mu, kamar akwai English, akwai history, akwai education gaba ɗaya. Sai da ABU sai su taho ran Alhamis, sai su taho da sassafe, da yake daman awa 2 ne ko ba, su taho su yi aiki ran Alhamis, ran Juma'a, ran Asabar, sannan sai su tafi, su koma Zariyar Lahadi. Haka suka riƙa yi.
Masha Allahu. Na'am.
To haka muka riƙa yi dai. To sai zamana muna yin teaching sosai a nan, ana yin abu daidai da abin da university suke so duka game da wannan sha'ani. To kuma sai ne tunani akan cewa waɗannan 'yan haya Muslim ɗin nan, ya za a yi da su?
To su ma fa ga su.
Eh, to sai na ga abin da ya kamata shi kuma, wato ya kamata university te musu wani preliminary a inda za su samu diploma. Shikenan sai muka fara, sai aka yi muka yi muka shirya tsarin diploma course na shekara 2. Shikenan sai su zo, su daman Arabic nasu da yawa, Islamic studies ma da yawa, amma babu English, babu general knowledge da sauransu da sauransu.
Ba Harkar ilimin boko babu.
Babu ilimin boko, yawwa. To saboda haka sai aka yi preliminary, suka yi shekara 2, sannan sai suka samu diploma. To ana nan dai ana tafiya a ABU, sai muka ga kuma diploma ba ta isa ba. Diploma, in ka samu diploma, ya kamata ka ci gaba.
Haka, gaskiya, tunda akwai matakin gaba.
Yawwa, to sai aka yi designing kan cewan diploman nan, idan mutum ya samu credit a diploma ko ya samu merit ko credit, to zai iya shiga university, kamar yadda mutum zai shiga university in yana da A level uku Da ordinary level 2 ko kuma misalin irin wannan.
guda uku. To haka.
To shikenan sai aka yadda. Saboda haka 'yan waɗannan preliminary ɗin nan, in sun yi diploma, waɗanda suka yi da kyau, sai su shiga kuma university. In sun shiga university sai su shekara 3, sai su samu digiri kuma.
Masha Allah.
To wannan sai ya sa ABU sai suka yi tunani, suka ga yes, wannan abin da muka yi a nan Kano zai yi amfani a ABU ma. Sai suka yi makaranta ma suka kira ta Makarantar preliminary gaba ɗaya ma, wanda su kuma sai su taro yara wanda ba su da qualification, daga wanda suka fita daga middle school amma ba su da qualification na shiga university, sai su saka su su yi ko abin nan wata 8 ko wata 9, in ba su yi ba kuma su sake, wato haka dai wata 9 aka fara.
Shi kenan kuwa. Yaran a ciki. Eh, eh. Oh, har dai su sami.
Sai aka yi School of Preliminary daga wajenmu suka suka ɗauka daga nan, daga abin nan.
Shi kenan. Suka ɗauka. Masha Allah.
To kaga wannan dai muka yi.
Masha Allah.
To daga nan kuma na koma maka zancen abin da na yi daga baya. Daga nan sai kuma wato dai aka fara Abdullahi Bayero College a nan.
College ABC haka.
To idan dan kana da digiri guda ɗaya, in kana dai kana so ka zama a university, ai bai isa ba.
Haka sai an ƙara karatu.
Sai an ƙara. To saboda haka sai na ga ya kamata in ci gaba da in samu master da kuma PhD in dai zan zauna a university.
Haka yake ƙwarai da gaske.
To sai na samu dai scholarship su ABU suka yadda na tafi na soma yin masters A Cambridge University.
A ina kenan? To, Cambridge University ta London.
To daga nan kuma To shi kuma kamar kusan shekara 2.
A wace shekara ne shi kuma?
To amma wato sai na ga a lokacin abin da ya kamata gaskiya, wato gaskiya na ƙaru ƙwarai da gaske da zama a Cambridge, wato university ce wacce take mai kula da sha'anin education da gaske. Kuma in ka shiga, wato in ka shiga wata college, to za ka ga abubuwan da ake a college ɗin nan duk kamar family guda ne, kamar dai 'yan uwa ne guda, haka nan ake zama. Saboda haka mutum zai koyi abubuwa da yawa daga ciki. To amma ni abin da nake so a lokacin, so nake in samu PhD a Arabic.
Allah sarki. To, na'am.
To gurin da za a samu wannan kuwa sai ƙasar Larabawa.
Sai ƙasar Larabawa.
To saboda haka sai na yi ƙoƙari in samu admission a University of Cairo. Kuma na samu.
Na'am.
Na samu. To bayan dai da na dawo na samu abin da suke cewa Master of Literature, MLit suke ce masa shi a Cambridge ɗin, Master of Literature.
To, MLit. To. Haka.
To da na dawo na ɗan soma abin nan, na ɗan soma aiki na as provost, sai ya zamana kuma na tafi University of Cairo.
University of Cairo.
To daɗin wannan in kana yin PhD da yake abu ne wanda yake ba irin yanzu da komai za a yi online ba.
Haka ba to ina ma ina line ɗin yake a wannan lokacin?
Eh, a babu. To saboda haka da na je can na yi kamar wajen kusan wata 6 ko abin nan, sai na dawo don in tara abubuwan da zan yi, in yi magana da mutane da sauransu, in tara dai abin da nake so in aiki a kai.
Na'am. Na'am.
To saboda haka sai na je a dai cikin shekara kamar 2 na yi na gama.
Na'am.
To da na gama, na dawo zuwa Najeriya.
A wace shekara kenan?
Ina jin a 1970 ne.
To, ikon Allah. Na'am.
A 1970.
Da 70 haka. Masha Allah.
A sannan ne na dawo.
Na'am.
To da na dawo sai na zama substantive provost.
Na'am.
A nan dai
ABC.
ABC sannan ABC yawwa.
ABC, Abdullahi Bayero College. To.
Kafin sannan akwai sanda aka samo provost daga Sudan. Ka san Najeriya koyaushe abubuwa dai wanda suka Haɗu da sha'anin musulunci suna son a samu daga ƙasashen Larabawa.
Larabawa haka ƙwarai.
Saboda haka sai aka samo aron wani professor, ana ce da shi Professor Abdullah Tayyib. Shine ya zo ya zama professor, ya zama provost. To da ya tafi, wani ya riƙe masa, wani ya riƙe wani colleague namu, Malam Hamidu Alƙali, Allah ya ji kansa da rahama.
Amin summa.
To da na zo sannan sai aka naɗa shi, aka naɗa ni substantive, nazarce a nan abin nan.
Sai aka naɗa ka ainihin
To ina nan ina provost daga 1970. Sai aka a 1975, kasan an yi taku ana kawun taku da menene da menene ana yi.
Ana ta soja haka ne ƙwarai da gaske.
To sai Murtala ya zo a waje a wannan lokacin. To da aka yi dai an yi ku da yawa da sauransu, ba sai mun yi maganar wannan ba. To amma abin da yake muhimmi, sai Murtala da ya zo sai ya ƙirƙiri university bakwai. Wato ya ce a yi university guda bakwai.
Bakwai haka.
E, su ne ya ce a yi a Sokoto,
Haka.
a yi a Maiduguri, a yi a Borno, wato a yi a ina ne kuma, a yi a kudu ma, ya ce a yi dai a wurare, ba zan iya tunawa duk, aka yi dai guda bakwai.
Na kai guda bakwai.
Aka yi guda bakwai. To ni kuma sannan ina a yi Abdullahi Bayero College kuma ta zama university mai ƙashin kanta, ba ƙarƙashin ABU ba.
Haka. Yauwa.
Dan da Dan da du digiri da ake yi, wanda yake sa hannu vice chancellor na ABU ne.
Tana can ƙarƙashi. Ne to.
Digiri ɗinsu duk da ABU ne.
Haka haka.
Kamar yadda da a Ibadan digiri ɗinsu na London University ne. Ka gane ko? Akwai bambanci tsakanin university college da kuma university kanta. To ni ina nan a Kano a Abdullahi Bayero College, an ce an mai da ita university, me zan yi zato?
Kai ne wataƙila zaka
A yauwa, sai ne zaton na ce to a zuciyata na ce to wataƙila za su naɗa ni, daman ni provost ne, wataƙila za su naɗa ni vice chancellor kenan.
Sai amma
Amma ina, sai kawai a radio, sai na ji a radio kawai, sai na ji an ce an naɗa ni vice chancellor na university ta Sokoto.
Ikon Allah, ba ta Kano.
Ba ta Kano, kuma babu komai fa a university ɗin, sabuwar university shi za. Nan kuwa sai aka ce an naɗa wani colleague namu, Allah ya ji kansa da rahama, Dr. Mahmud Tukur. Shi an naɗa shi a nan abin nan, ya zo Kano.
Ya zo Kano shi kuma.
Na ce to du a zuciyata duk wahalar da na yi tun 1963 64
Oh, kana ƙoƙarin a kafa, a samar
a kafa wannan gata ta zama university, ai ya kamata a ce ni ne kawai zan ci gaba. To amma ina, sai aka ce na je na buɗe wata sabuwar university a Sokoto.
To wataƙila wannan ƙoƙarin naka da aka yi na kafa wannan yasa ake son can ma a je a kafa wata.
To shikenan, kamar yadda na gaya maka, wallahi a radio na ji, ba wanda ya gaya min sai a radio. Sai daga baya wato sarkin musulmi da Suki, sannan bai yi sarkin musulmi ba, sai mun waya bayan na ji a radio, ya ce a mun ji an ce ashe ka zama abin nan vice chancellor na university mu.
Suki.
Na ce iya, ni ma na ji labari. To in taƙaice maka dai, sai na ga abin da zan yi, sai na ɗauki sakatare nawa da ɗan akwatu na tafi Sokoto.
Sokoto, Allahu akbar.
A Sokoto ba komai, babu university, babu filin university ma, babu komai. Aka ce in fara university daga farko.
La hawla wala quwwata illa
To, ne ta yawo a gari, na dai na samu ɗan guri haya, ni da sakatare nawa kawai muka je muka zauna.
Wane ne a wannan lokacin?
Eh?
Wane ne shi sakataren naka a wannan lokacin?
To sakataren sunansa Abubakar.
Na'am.
Eh, sunansa Abubakar. Shi ne sakatare nawa a nan a BUK.
Lokacin, eh.
Eh, to sai na tafi da shi. Daman mutumin Birnin Kebbi ne.
Mhm, shi kenan.
Eh, shi kenan, ya zo gida, ya zo gida, eh. To muka samu ɗan guri muka yi haya, a nan na zauna. Muna ta ƙoƙarin na farko samun gurin da za a kafa university. A ina za a samu? Na biyu, za ta yiwu mu sami wani guri wanda za mu fara temporarily ko kuwa? Da dai yadda za a yi.
Ka san zai kafa sabon abu ba ƙaramin aiki ba ne.
Eh, ƙwarai da gaske. To, a taƙaice dai, ne ta yi yawo har dai tare da shawarwari kuma wajen mutane waɗanda na sani hakan nana, irin su Shehu Malami wanda student nawa ne, sun zama manya a abin nan.
Haka.
To, sai muka, na dai ta shawarwari har muka samu dai guri wanda muna ganin ya fi dacewa a kan university. Kuma muka yi sa'a a kan cewan gwamnan soja na Sokoto ya gina secretariat a waje. Saboda haka akwai tsohuwar secretariat ta Sokoto tana nan ba a komai da ita. Mutane suka bani shawara akan in je in gani. Na je na ga gurin, wato ita kuma guri ne wanda za mu iya zama kamar ya zama office, a fara sha'anin university a gurin da sauransu.
Wajen gudanarwa kenan.
Yawwa, wajen gudanarwa. Kuma za a iya gina 'yan hostel a gurin duka, guri ne babba. A gina 'yan hostel wanda za a iya ɗaukan student. Nan da nan muka yi wannan abu. Aka samu guri wanda za a iya wato fara university a gurin. Muka gina ɗan hostel da wuri, da sauri haka. To, abin da na yi, sai na ga kasan university ba za ka iya yin wani abu ba sai da council.
Haka, dole.
Muka yi ta jira a naɗa mana council. Ba a naɗa ba. Ba a naɗa ba. Ni kuma ina sauri mu yi wani abu. Saboda haka ni sai na zaɓi mutane a nan Sokoto. Na ce, "Ku ne council ɗina."
Kai tsaye kawai.
Eh, na ce, "Ku ne council ɗina."
Na'am.
Shikenan, da yake kuma ka san sha'anin kuɗi sannan, alhamdulillah, ana baiwa university kuɗi kawai gashi nan. Nan da nan council ɗina muka je kuma muka roƙi gwamnati na Sokoto su ba mu fili wanda za mu gina temporary houses. Suka ba mu fili ƙato, muka gina 20 houses a lokacin. Duk sannan ba mu samu council ba fa. Kuma wannan gurin temporary muka yi masa hostel na student da inda za su ci abinci da menene duka muka yi. Kuma alhamdulillah muna da kuɗin duk aka yi, da kuɗin da ake aiko mana da abin nan duka ba wani problem. Duka muka yi wannan muka gama. Har yanzu babu council. Sauran colleagues nawa waɗanda suke aka saka su a wasu wurare suna ta jira. Ni ban gaya musu abin da na yi ba. Ni na ɗauki responsibility na yi wannan, amma ban gaya musu ba.
Kai council ɗinka.
Eh, zai council ɗina. Shikenan, sai da aka yi fiye da shekara guda, wajen kusan shekara 2, sannan aka yi mana council. Da aka yi council duk sai na jera abin da muka yi, abin da muka yi tun farkon zuwa na har sannan na ci ga abin da na yi. Na miƙa wa council. Ko ku yadda ko kada ku yadda.
Tunda ba ku zo da wuri ba.
Eh to, council duk suka yadda da duk abin da aka yi, saboda haka council ne ya yi kenan, ba ni ne na yi ba.
Shikenan.
Shikenan aka yi wannan, sai aka ci gaba kuma alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Aka sa mana Alafin of Oyo, shine abin nan chancellor.
Chancellor haka.
Aka sa mana shi. Aka sa mana kuma wani judge daga Anambra, shine chairman na council. Shi ma ya zo muka yi abin nan dai, komai komai ya tafi.
To sauraro, a yau ma shirin namu ba za mu iya karkare shi ga baki ɗaya ba. Ɗan abin da ya rage, cikin yardar Allah za mu ƙarasa muku shi a cikin shiri na gaba, don saboda yanzu lokaci ya yi da dole za mu tsayar da shirin nan a haka. Da yardar Allah za mu ƙarasa muku shi kamar yadda muka faɗa. Mun tattauna ne tare da Farfesa Shehu Ahmad Galadanci, wanda ya mana jawabi irin abubuwan da ya gabatar a rayuwarsa har wannan mataki da ake yanzu an fara aiki. Muna sa rai in Allah ya so a shiri na gaba za mu karkare wannan shiri, kana kuma idan Allah ya yarda za ku ji mu da wani bakon a wasu shirye-shiryen namu a nan gaba. A ci gaba da kasancewa da mu daga nan mita 200.7 a zangon FM, Premier Radio na garin na kowa. Suna na Kabir Garba Haruna Sheka nake cewa mu tara shiri na gaba.
Premier Radio. Nagari na kuwa.